Daga cikin waɗannan mafati, wato ayyukan alkhairi ko abubuwan da za su buɗe zukata a samu ƙaunar juna, akwai bazlul ma'ruf, yawan kyautata wa juna. Ba iya ba da kyauta ba, a'a, duk abin da za ka yi ka taimaki ɗan uwanka, ka faranta masa ciki. Bazlul ma wa qawaidul haja aw hawaij wa qada al hawaij, da kuma taimakawa ɗan uwanka cikin wani abu da yake buƙata na taimako. Wataƙila yana neman wani abu bai san inda zai samu ba, wataƙila wato matsayinsa bai kai ga wannan waje ba, ka isar da shi, wataƙila ka taimake shi dai a cikin wata buƙata ta rayuwa. Wannan yana cikin abin da ke sanya soyayya, kuma saham ne min siham, wato yana daga cikin makamai da ake ribatar zukata da shine ka taimaki dan uwanka akan abin da ainihin yake neman taimako. Shi yasa wani mai hikima ya ce ahsin ila nasi tasta'bid qulubahum, ka kyautata wa mutane sai ka ribaci zukatansu. Fa talama sta'bada al-insana ihsanu, ya ce da dama za ga mutum ihsani ya mallake shi. In ka ne wa mutum kyautatawa zai ji yana ƙaunarka, saboda alama ce ta ƙauna da soyayya. Safwan ibn Umayya ya yaƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Makka, har aka buɗe Makka bai musulunta ba. Aka je yaƙin Hunain. Bayan an je yaƙin Hunain an yi ganima, an ci ganima, sai ma'aikin Allah ya kalli Safwan, babban mutum ne cikin manyan mushrikan Makka. Sai da aka bayan buɗe Makka ya musulunta. An je yaƙin Hunain, sai ma'aikin Allah ya kalli Safwan. To ya san ɗabi'a ta irin mutane yadda suke da san abin duniya, musamman manyan mutane, domin yana daga cikin abin da ke riƙe girma da matsayi a ce kuma kana da abin da za ka riƙa miƙawa. Da yawa mutane duk takawarka, duk zuhudinka, duk in dai ba miƙawa to garke garke. Sai ya ce ko kana son waɗannan? Sai ya ce iya Rasulullah, ina so mana. Sai ya ce to ɗauki wancan garken. Sai ya sake duba wani ya ce wancan ma ɗauki an baka. Ya sake duba wani garke ya ce wancan ma ɗauki an baka. Garke na raƙuma, garke na tumakai, garke na ya dinga. Safwan ya ce wallahi, yana ba da labari, ya ce wallahi innahu lamin abghadhin nasi ilayya. Kafin wannan wallahi ba wanda na kirin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce fa ma zala yutini, yana cewa ɗauki ɗauki. Ya ce wallahi hatta innahu la ahabbil khalqi ilayya, sai da na ji na fi son shi fiye da kowa, saboda ya bani, ya bani, ya har na ji kai a ƙaunata yake, yana so na, har na ji kuma wallahi yanzu shi na fi ƙauna fiye da kowa, saboda me? Kyautatawa da yin kyauta. Anas dan Malik, Allah ya kara masa yadda, ya ce wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, bai musulunta ba, ya zo yana nuna bukatarsa. Sai manzon Allah an kawo ainihin dabbobi na zakka, garke guda tsakanin, ya ce baina jabalaini, tsakanin wani kwari, garke na raƙuma. Mutumin ya zo nuna bukatarsa, sai ma'aikin Allah ya kalli wannan garken, ya ce kaga waccan garken, je ka ɗauki an baka. Aiko mutumin da ya kora abin nan wannan dabbobin yana zuwa garinsu sai ya dinga kwala kira, yana ce ai kawun ya mutane na aslimu, wallahi ku musulunta. Fa inna Muhammadan, domin Muhammadu yuti ata'a man la yakhsha al-faqr, wallahi kyauta yake ta wadda baya tsoron talauci. Ai wannan musulunci kenan. Kaga kenan wannan ma bai musulunta ba, ina ga dan uwanka musulmi, ka kyautata masa, ka kyautata masa, sai zuciya ta buɗe. Daga cikin mafati abin da ke buɗe zukata a samu soyayya shine ihsanu dhann, kyautata wa ƴan uwanka zato. Ya zama baka yi wa mutane kallo na cewa su ai makiyanka ne, su ai abokan gabanka ne, su a'a, kana yi musu kallon masoyanka ne, ƴan uwanka ne. Kar ka munana wa ƴan uwanka zato, don munana zato yana rufe zukata, yana nisantar da juna. Kyauta da zato kuwa yana kusantar da zukata, domin duk mutumin da ya ga cewa kana kyauta masa zato, ka ɗauke shi ɗan uwa, ka nemi masa mu'amala ta ɗan uwa, to zai ji daɗi kuma zai ƙaunace ka, kuma zai sanya ainihin zukata su samu kusanci da juna. Daga ƙarshe ‘yan uwana, yana daga cikin mafate, wato abin da ke buɗe zukata a samu ƙaunar juna, almudara, shine mu'amala da ainihin kyakkyawar ɗabi'a. Wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, haka annabi ya faɗa sallallahu alaihi wasallama. Kai mu'amala da mutane da kyakkyawar ɗabi'a. Kyakkyawar ɗabi'a tana sa a samu kusanci da juna. Me kyakkyawar ɗabi'a? Shine khafdul jana, wato kankan da kai ga ƴan uwanka. Kar ka nuna kafi su, ko da kafi su matsayi, ko da kafi su kaza kafi, amma dai ka nuna ƴan uwanka ne, daidai kuke, ba ka nuna musu ainihin kafi su. Khafdul jana kenan. Ka duba ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, shine yafi kowa daraja, shine maɗaukaki, wannan babu jayayya. Amma duk da haka yakan zauna cikin sahabbansa, har ma bako in ya zo yakan tambaya wane ne annabin a cikin ku, saboda me? Ya zama kamar su wajen tawazu da kankan da kai. Sannan da tausasa magana, linul janib da kuma linul kalam, tausasa magana duk yana sanya ƙauna, da kuma at-talattuf, Wajen mutum in yayi kure, kai masa gyara da me? Da ainihin tausasawa. Duk wannan yana cikin almudara, ma'ana yana cikin abin da zai sanya ƙauna tsakanin juna. Za ka yi haka ne saboda maslaha ta samun kusanci da kuma soyayya da kusanci da 'yan uwantaka tsakaninka da 'yan uwanka mummunai. Wannan kuma sau da dama har ma ga fasiki mai aikata laifuka, kana yi masa ainihin wannan mudara ɗin, kyakkyawar mu'amala, domin ka gyara shi. Domin sau da dama in ka ce za ka yi kaushi wajen gyara, to ba koyaushe ake samun nasara ba. Walau kunta faddan ghalizal qalbi lam faddu min hawlik, haka Allah ta'ala ya ce game da ma'aikin Allah. Walau kunta faddan, da kana da kaushi, ghalizal qalbi, mai kaushin zuciya, lam faddu min hawlik, da an watse an bakka. Amma saboda tausasawarka, saboda jan mutane a jiki, saboda tausayi yasa kowa yake zuwa ainihin wajenka. Wannan yana daga cikin sifa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wato tausasawa da nuna tausayi ga mutane. Ko da mutum mai kuskure ne, a jashi a jiki, a nuna masa tausayi domin a gyara masa ainihin mu'amala. ‘'Yan uwana, daga cikin waɗannan mafati akwai a ziyara, shine kai ziyara tsakanin juna. Wannan yana sanya ƙauna. Ka ɗau ƙafa ka je wajen ɗan uwanka, ka ce na zo ne in gaida kai saboda Allah, kwana biyu ban ganka ba, ba mu haɗu a wajen karatu ba, ba mu haɗu a wajen abin masallaci ba, na ce bari in zo mu gaisa. In an gaisa minti ɗaya biyu, ka ce to alhamdulillah, dama na zo ne mu gaisa, assalamu alaikum. Gobe ma ka je wajen ɗan uwanka, ya san cewa akwai ƙauna. In ba haka ba, me zai ta da kai musamman ka ɗau ƙafa ka je wajen ɗan uwanka? Wannan alama ce ta ƙauna tsakanin juna, kuma aikin alheri ne mai girma da Allah yake so, yana sanya ƙauna tsakanin mummunai.